Kankin kaina mun rasa wajen mutum 34.
Wannan abin ƙarfe 11 tashi jiya aka kira mu, aka gaya mana, aka sanar dare yayi, ƙarfe 9 na yi.
Tarika shi. Babu abin da ya fitar da hankalin mutane musamman a kafar sadarwa ta Facebook sama da rahoton da suke yawa akan cewa sojoji sun saki bam a taron 'yan Maulidi a jihar Kaduna. A jiya Litinin na 5 ga watan Disamba a shekara ta 2023, wani mummuna al'amari ya ritsa da wasu mutane a ƙauyen Tudun Biri da ke gudumar Rigasa a ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna. Yadda suna tsaka da taron Maulidi aka saka musu bam, lamarin da ya janyo mutuwar mutane da dama da suka wasu. Yadda rahoton da ya sami mai dangane da wani al'amari bayan faruwarsa ya fara da cewa Uba Sani ya bada umarnin bincike kan jefa masu maulidi bam a Kaduna. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya nuna matuƙar damuwarsa kuma bayar da umarnin gaggauta gudanar da bincike kan lamarin abin da ya faru a ƙauyen Tudun Biri da ke gudumar Rigasa a ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna. A yayin wani hari na jirgi maras tuƙi mallakar sojojin Najeriya. Lamarin da ya faru a lokacin da sojan Najeriya suka yi yunƙurin kai farmaki kan 'yan bindiga, kamar yadda sojojin suka tabbatar. Gwamnan ya sanar da haka ne a wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin. Lamarin da ya faru ne a lokacin da wasu mutane suka taru domin gudanar da bikin Maulidi, wanda hakan ya yi silar mutuwar mutane bisa kuskure tare da jikkata wasu da dama. Gwamnatin jihar ta aike da manyan jami'anta don tantance halin da ake ciki da bayar da tallafi ga iyalan waɗanda abin ya shafa, da kuma ba da shawara kan ɗaukar matakin gaggawa don rage musu raɗaɗi. A cikin bayanin Uba Sani a cikin takardar ya bayyana cewa ina tabbatar wa jiha ta cewa har yanzu kariyarsa ce da muka fi baiwa fifiko a yaƙin da ake na ta'addanci da 'yan fashi da masu aikata laifuka, in ji sanarwar. Waɗanda suka samu raunuka za su samu kulawar gaggawa a asibitin koyarwa na Barau Dikko, inda gwamnati ta ɗauki nauyin kula da lafiyarsu. Hakanan gwamna Sani ya yi kira da a kwantar da hankula tare da yin kira ga jama'a da su ci gaba da marawa jami'an tsaro da gwamnatin jihar baya a yayin da suke yi domin kama masu aikata laifuka. Rahoton da ya sake samun mu, sojoji sun saki bam sun kashe mutane a wajen maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Kaduna. Ana tsaron bam ya halaka mutane sama da 30 a tashi guda a wani ƙauye da ke jihar Kaduna. Sakamakon harin bam da sojoji sama suka kai a ƙaramar hukumar Igabi, an rasa rayuka. Gwamnatin jihar Kaduna ta yi alƙawarin yin jawabi, rundunar sojojin sama ba su ufan ba tukunna. A safiyar ranar Litinin ne shafin Daily Trust ya rawaito cewa jirgin saman sojojin Najeriya ya saki bam akan wasu masu taron Maulidi. Hakan ta faru ne kwanaki kaɗan bayan wani jirgin Kenya ya yi haɗari akan iyaka. Wannan abin takaici na faru daga wasu mutane da ke garin Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna. Zuwa yanzu babu cikakken labari akan abin da ya faru, amma ana zargin mutane akalla 30 ne suka rasa rayuwarsu sanadiyar harin bam ɗin. Mazauna Tudun Biri sun shaida jaridar cewa da kimanin ƙarfe 9 na dare abin ya faru a ranar Lahadi a taron Maulidi. Yadda abin ya faru ga masu maulidi, suna taron maulidin bikin murnar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai jirgin saman ya jefo bam ɗin. Nan take abin ya sanadiyar mutuwar mutane sama da 30 a cewar su. Sannan suka sake bayyana cewa ana tsoron adadin waɗanda suka rasa ransu a harin sojojin zai iya zarce hakan zuwa nan gaba sakamakon yawan waɗanda suka jikkata.
Dan a family ɗinmu, ni kankin kaina mun rasa wajen mutum 34.
Wannan abin ƙarfe 11 tashi jiya aka kira mu, aka gaya mana, aka sanar dare yayi, ƙarfe 9 na yi muka kama hanya sai garin. A garin muna nan aka ciccire gawawwakin, aka yi komi, aka tsintsince damomin su yaran aka sa a buhu. Duk abin da ya faru a idon mu na ɗauka a wayana. Mutane ɗaya ɗaya ana ta sa a mota, ana ta sa a mota, haka aka ɗauki gawan banda wanda aka tattara su aka zuba su. Wasu ma duk sun makale naman su a cikin saman kwano da ice. Ka gane? To gwamnati kuma muna gurin nan babu wanda muka gani, ba wani security, ba wani komai da aka kawo jami'an tsaro, babu. Daga mu ƴan uwa sai mu ƴan uwa sai dangi sai kaji kawai su ne a wurin. Me za su yi? Bom biyu suka saka. Suka saka ɗaya, bayan minti 30 suka ƙara saka ɗaya. Yaran da suna taimakawa bari su kwashe wa'incan, aka ƙara sako musu. Ƴaƴa wani gidan wallahi namiji ɗaya ɗaya tsira da shi. Wani ɗaya biyu suka tsira da su, wasu an kashe musu 12, wasu 11, babu da maulidi suke yi ba. Wa'insu goyo a bayansu aka ciccire goyon. Aka cire goyon, goyon alhamdulillah ba su mutu ba wasu. Amma wasu sun mutu, iyaye sun mutu, amma ƴaƴan suna nan da ransu ƙanana. Amma mafi yawanci ƙananan yara su ne a gaba, su suka fara mutuwa.
Kuma a duk shekara muna gabatar taron maulidi na aƙalla sau 15. Muna cikin yin shi kuma ya kai ga wannan jirgi wanda yake ba ma ka ganin sai daga ƙarar shi. Aka sako wannan bom a wannan wuri, ya tarwatsa al'umma, ya kashe al'ummanmu da yara da maza da mata, ƙananan yara. A wasu ma ga sanan sun yi fisis ne, sai dai aka tsinci naman su. Mun tashi mu don mu je kai ɗaukin ɗauko al'ummanmu, jirgin nan ya ƙara dawowa, wasu waɗanda suka shiga.
To a malam, menene cikakken sunanka?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A'udhu billahi samiul alim Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Adamu Umar.
Malam Adamu Umar, kai mazaunin ina ne?
Ni mazaunin Tudun Biri ne haifaffe.
Na'am. To me ka sani game da faruwan wannan al'amari?
Abinda na sani game da wannan al'amari, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna taron maulidi, yaranmu da matayenmu da dattijanmu, sai muka ji ƙaran jirgi. To mun saba mu ji shi ya wuce sama inda 'yan ta'adda suke. Mukan ji bama-baman shi a can, a hasali wani lokaci da rana, wani lokaci da daddare. To hankalinmu na kwance tunda ba mu saba jin wannan abu a gare mu ba. Muna tunanin cewa ya zo ne ya wuce can inda 'yan ta'adda suke. In ka tsallake nan wurin gari ana ce ma dajin Sauran Goma ne ko ina? To cikin dai daji ne haka. To can ne 'yan ta'adda suke, suna da nisa da mu, don tsakaninmu da su ya kai nisan kilomita 10 ko ma fiye. Ko?
To sai me ya faru?
To sai muka ji bam ya sauko a cikin yaranmu da matayenmu.
A daidai wannan lokaci da kuke taron maulidin kenan?
Daidai lokacin da muke taron maulidi.
Kaman kimanin ƙarfe nawa ne abin ya faru?
Ƙarfe 9:30.
Sai kuka ji an sako muku me?
Sai muka ji an sako mana bam a cikin waɗannan yara namu.
Da moto ko da jirgin sama?
Jirgin sama ne. Kamar yadda na faɗi maka a baya, mun ji ƙaran shi.
To yanzu a kimanin mutane nawa ne kuke da kiyasin sun rasa ransu a sakamakon fada tura sa wannan bom da aka yi muku?
Gaskiya muna da mutane gawawwaki wanda kai ma ka gane ma idonka yanzu, hasali ba za mu rasa 100 ba.
Maza da mata da yara.
Maza da mata da yara.
To yanzu faruwan wannan al'amari da ya faru da ku, menene jan hankalin da kuke ma ita gwamnati na ta yi gaggawan shigowa cikin wannan al'amari, duba da irin wannan kisa na gilla da aka yi ma mutane a wannan guri?
To muna roƙon gwamnati, mu al'umma ne 'yan ƙasa, kamar yadda kowa yake. Wannan al'amari da ya same mu, gwamnati ta dube mu da idon rahama, ta tausaya mana, ta biyo mana kadin haƙƙinmu na diyyan wa'annan al'umma da muka rasa. Muna roƙon gwamnati da wannan. Ta bi mana kadin haƙƙin mutanenmu da muka rasa, a biya mu diyyan mutanenmu.
Alhamdulillah, to muna godiya. Yawwa.
Akwai marasa lafiya kuma a asibiti.
To Allah ya kyauta, kuma Allah ya kare mu daga mummunar kaddara. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan shine karin ka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe. Idan kuma ka riga ka mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi.